Masa kafa. Wallahi an ki a daga masa kafa. Sai na yi fito na buɗe kai wa bada bainana wa bainakum adawatu wal bagda ila yawmil qiyamati. Billahi ba sassauci tsakanin da masu suka yanzu. Wanda ya fito ya karyata manzon Allah, in yi masa sassauci akan me? A wai dan kawai zai yaki wa? Ni ban yadda ba yana ka yakan yan izala ba, ban yadda ba. Mu yake yakan addini, wanda yake yakan addini ai ina Buhari? Buhari addini ne, Muslim addini ne. To saboda haka menene a cikin yakar su? Me in dai da wannan za a yaki izala, cir da wannan yakar. Allah wadai da shi. To mu dawo, shi Masussuka ne makaryaci ko Imam Muslim ne makaryaci? Masussuka ne.
Jama'a, assalamu alaikum rahmatullah. Lallai masu ragowar imani da tunani da hankali, waɗanda suke tunanin ran da za su haɗu da Allah lafiya, su wuce lafiya, waɗanda suke ƙaunar Annabi da gaske, suke son ma'aiki soyayya ta gaskiya, kuma suke takaici, suke baƙin ciki da abin da zai taɓa mutuncin ma'aiki ba shehunsu ba, ɗaya bayan ɗaya za su ringa bayyana. Ko mutum yana ɗariƙa ko yana shi'a ko yana ina, yana burge ni idan na kalli cewa shi annabin ne a gabansa, ba ɗariƙarsa ko ƙungiyarsa ba. Za ka yi mamaki a ce dama wai a nan ba a Enugu ba, a nan jihar Kano da Katsina da Zamfara da Maiduguri, a arewacin Najeriya, Kaduna da Gombe, za a waye gari a ce akwai Bahaushe ɗan Bahaushiya wanda wani zai zo i kalli ko da arba'u na hadisi ya ce duk wannan hadisan na Annabi na ciki ƙarya ne. A samu wai Bahaushe ɗan arewa ya ce wai ina tare da mai wannan ƙarya ta Annabi. Ko Majma'ul Bahraini, ba wai maganar Sahihul Bukhari da Muslim ba. A ce wai yau a nan arewacin Najeriya, a ƙasar Hausa, wai a garin Katsina za a samu ɗan da uwa ta haife shi ya fito ya ɗaga arba'u na hadisi ya ce ya ku musulmin arewa, duk wannan hadisan na Annabi na cikin arba'u na hadisi ƙarya ne, maganar 'yan giya ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma a samu dabba jakin da zai goyi bayan wannan mutum? Amma da ke ƙarya fure take bata a ni, abin da na kaddara zuwa Masussuka lokaci ne da asirin 'yan ɗariƙa zai tonu, ba a wai asirin 'yan ƙalaƙato ba. Dama asirin 'yan ƙalaƙato a tone yake. Wani zai tambaye ni, to ta ina zuwan 'yan ƙalaƙato zai tonawa ɗariƙa asiri? To ku zo ku ji. Sama da shekara 40 ana rigima da su, su ne masoya Annabi, su ne Muhammadawa, su akan Annabi sai dai a mutu. 'Yan izala maƙiya Annabi ne. 'Yan izala koyar da ƙiyayyar Annabi suke yi, ana ta rigima da su akan haka. Mu kuma mun ce mutanen nan ƙarya suke, shehu suke wa hidima. Amma akwai mutane dubunnai ko miliyoyi wanda tsakaninsu da Allah suke son addinin, sun kasa gane waye mai gaskiya, wai 'yan izala ne masoya annabin na gaskiya ko 'yan ɗariƙa. To yau sai Allah ya kawo 'yan ƙalaƙato da suka ce dukka koyarwar Annabi, da wacce ya faɗa da baki da wacce ya aikata aka koya, duka a sa kafa a ture ta, ƙarya ce, tatsuniya ce, maganar 'yan giya ce. Kawai sai 'yan ɗariƙa suka ce wannan mai wannan da'awan namu ne, mai wannan da'awan namu ne, muna tare da shi kuma za mu haɗa kai da shi. Kaga wannan wanda ya kasa gane su ya masa Annabi na gaskiya, Allah ya hutar da shi. Yanzu kuma in ya bari ya haɗu da Allah bai gane gaskiya ba, to ya gaya wa Allah wannan hujjar. Shi ma wanda ya zo da da'awar, da ya kalli duka maganganun Annabi kakaf da ayyukan Annabi kakaf, ice ƙarya ne maganganun Annabin, maganar 'yan giya ce duk maganganun Annabin. Da kansa da ya faɗi maganar da kansa ice na san da 'yan izala zan rigima. Wanda ne ko kun gane? In ba dabba ba kuma me ya rage ma? In ba da kai da jakin gidanku ba ku da bambanci ba, me kuma ya rage a yi ma bayani don Allah? Wanda shi kansa Masussuka da izo ice dukkan maganganun Annabi da ayyukansa ƙarya ne.
Kan ma kowa ya ce komai, ya ce wannan rigimar da yan izala zai yi ta, ya sani shi ma. To kuma me kake kuma yanzu hajiya kake a gama yan izala ne masu kare annabi? Shi fa kansa Masussukan da ya ɗauko cin mutuncin annabi ya ce ya san ba da yan ɗariƙa zai faɗa ba, saboda ya san ba shehu ya taɓa ba, ya san ba shehu ya taɓa ba, ba diwani ya taɓa ko Salatul Fati ba. Da kansa kuma cikin ikon Allah ba su ba shi kunya ba, sai suka ce eh, mu wannan rigimar ba da mu yake ba, da yan izala yake yi. Idan ɗan ɗariƙa ma irin wayannan da na kafe, irin su Iman Junaidu na Bauchi, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai imani da san annabi, Ubangiji ya ƙara mai imani da tawadu, Allah kuma ya sa ya mutu akan daidai. Yakan burge ni in irin su Junaidu suka fito suka ce wannan Masussukan wallahi ba da yan izala yake faɗa ba, ya zai zo duk maganganun annabi da ayyukansa ya ce ƙarya ne, maganar yan giya ce, kuma mu ce mutumin nan namu ne. Sai ka ji da kansa cikin yan ɗariƙar sun ce haba Junaidu, wannan rigimar ya zaka shiga, ta yan izala ce fa. Bayan Junaidu, su kansu ƴan uwanka sun san rigimar taɓa hadisan annabi a kare maganganun annabi rigimar yan izala ce, ya kake higowa? To ni wannan abu ko da babu wanda zai shiryu, ni ina godewa Allah da na Allah ya haska min abin da nake kai shine manhaji na annabi, shine kariya ga annabi. To dama in ba mahaukaci ba, tun baya da shekara 20 fa rigimar da ake da yan dariƙa akan soyayya annabin, kiɗa fa da waƙa shine san annabi. Ai tun a baya ma ya kamata ka gane wannan mutane ba kuma soyayya annabi ba ne ba, kiɗa fa da waƙa ne soyayya annabi, kiɗa da waƙa ne fa soyayya annabin, da zagaye gari ana hana mutane bacci. To amma duk da haka mai ƙaramin tunani ba zai gane ba, tunda suna cewa kiɗan ma da waƙar ai annabi ake wa, yaban annabi ne, ya za a hana yaban annabi? To kaga mai ƙaramin tunani ba zai gane ba, amma da ke Allah yana so ya shiryar da waɗansu masu yi da gaske. Shi wanda bayan ba da gaske yake ba, Allah yake nufata ba, ko da gaske ta bayyana zai gyara ta, ba zai bi ba. To amma da ke Allah yana so ya shiryar da wasu cikin bayansa kasa halaka, sai ya turo yan Kala Kato suka zo suka take maganganun annabi da ayyukan annabi. Yan ɗariƙa suka ce kuma wannan ai namu ne, muna tare, wannan rigima matan izala ce, to mu mun karɓa, mun karɓa. Da haka duka cikin yan ɗariƙa irin su Sheikh Junaidu Bauchi, ina musu fatan alkhairi. Kuma cikin malamai ma da suke rigima da ɗariƙa da manhajinsu, irin wannan sai Sheikh Junaidu ya kamata a yaba musu, ba dan sun wa izala aiki ba. Ko a ɗariƙa mutum yake, idan ka fahimci iya bin ɗariƙa ne tsakaninsa da Allah, ko da ƙarya ce yana binta dan bai fahimci ƙaryar ba ce, amma shi annabin ne a gabansa, kowaye zai taka annabi ba zai bar shi ba. Wannan mutumin zai haɗu da Allah lafiya ko bai shiga izala ba. Ina maimaitawa, duk mutumin da annabin ne a gabansa bai yadda igoyi bayan mai cin mutuncin annabi ba, zai haɗu da Allah lafiya. Na san ba wanda zai bar musu akan wannan he dabba jaki. Da haka Sheikh Junaidu Bauchi, ina roƙon Allah isa kakka mutu sai akan shari'a, ko izala ce ko ba izala ba ce, Allah ya kashe ka akan shari'a. In nema wannan fatan, saboda yakan burge ni, saboda hi ba wawa ba ne ba. Ai akwai wawayen aboci ga sunan ɗaya ba haƙuri da ƙiƙi jaki, inda za ka taɓa gemun Inyas ka fusge ɗaya sai ya yi lacca huɗu. Amma yana ji ana gani an ce kalmar innamal a'malu binniyat maganar yan giya ce, bai taɓa huɗu ba akan wannan ya ce a dakata ba. Kai jama'a, wai yanzu har da jakin da yake jira a ce mar wannan harkar ba annabi ake wa ba. Kai yanzu in ba dabba ba ne jaki, mutum ya zo i kalli maganganun annabin ka duka ya kare ta suka ce naka ne, wai da yan izala yake yau. Kaga mu annabin namu ne ashe. A to wannan rigima mun gode, mu ta saka da mun kake rigima dan annabi ka taba su, wannan ka taba shehu za ku yi tako da su, shikenan. Mu wannan kaga yanzu mai neman gaskiya daga shekara 20 zuwa yau, zuwan yan Kala Kato ya fito ma fili cewa ga na annabi, wanda ma izo su kan maganganun annabi ya san da yan izala zai faɗa, da kansa ya faɗa, yace wannan rigimar ta yan izala ce, yan dariƙa a wannan ayi ba yau ya taba bai iya tare da diwani ba, ga har iri ne ake ba kalilan ya uja bil muhassabi wanzila sayyidul baraya wala tabki ya an haibihi mutahawwala. Ko haka yake ba? Amma na ji yayi yana yi ko da bai na ji ya ko aminan li irshad, duk wannan rai hankalin duk mun yayi da a baya, amma mun gane shirme ne. Ka je kai karatu ba diwani ba. Wallahi ihirina na hedin kusa gama ta gaba ki ɗaya da ka sannan ma na kusa gama ihirina ban taɓa ganin littafin ba, da ka muka haddace.
Amma mun gane zancen banza ne, ka je ka koyi abin da zai haɗa ka da Allah lafiya, ba waƙa ba. Da diwani na tsaya karanta da ihirina, da ba zan wannan bidiyon ku saurare ni ba, sai dai ku ganni a cikin mawaƙa. Assalamu alaikum.